Assalamu alaikum wa rahmatullah Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update guda biyu dangane da Pi Network. Na ɗaya shine dangane da unverifiable balance, wadda idan muka shiga kamar da aka saba mainnet, so wannan tokens ɗin, so idan muka taɓa nan wurin unverifiable balance convert, za ku ga anan sun ce mini one day, ok, ga kuma a awa 10 da suka rage. So kai ma in ka shiga za ka gani, ok, in kana da shi a unverifiable balance ɗin nan. So far ina da ƙwaya 374. So wannan adadi na Pi ɗin da nake da shi, so idan har ban ɗau action ba, so zan iya rasa su. So na same su ne ta hanyar referral da kuma security cycle, wadda shine suka tara min wannan a Pi da suke unverifiable balance. So kafin na yi nasara domin tsira da wannan tokens ɗin na Pi, so dole ne he na je na yi pinging ɗin members, na taɓa nan, ok, domin in sanar musu da cewa kowa ya samu ya yi wannan KYC ɗin, ya yi migration. So idan suka yi, mutum zai tsira da Pi tokens ɗinsa ya koma transferable balance. While idan ba su KYC ba daga nan zuwa wannan lokacin da suka bayar grace period ɗin, dama sun faɗa tun last time nan da na yi mana update akan shi, zuwa suka ce 14 a zuwa 14 March 2025, duk wanda bai KYC ya yi migration ba, so zai iya rasa abu da ya yi mining. Wanda kai inviting, ka san shi, ka je ka same shi ya samu ya KYC nan. So idan har bai yi ba, ka rasa. So dangane da kuma sabon update da suka fitar a yau shine, idan kuka shigo cikin application ɗin Pi, za ku ga anan sun sa wata alama Pi Fest, sannan suka sa "Announcing Pi Day 2025 Open Network First". Ok, so suna sanar da cewa za a yi Pi Day, rana ta Pi, ok, a wannan 2025 ɗin, so Open Network Pi Fest. So mu shiga cikin read more ɗin nan domin mu karanta mu fahimci a saƙon da suka so su bayar. A nan sun ce "Announcing Open Network Pi Fest and new feature allowing phone number change with KYC". So wannan shine headline ɗin, suna gabatar da cewa da Open Network Pi Fest, ok, wadda shi ma wani sabon feature ne da za su ba da dama domin a canja numban waya da kuma KYC. So mu je ƙasa domin mu karanta full story ɗin. So a nan suna cewa, "As Pi Day 2025 approaches this Friday, March 20, March 14, Pi is celebrating with the first ever Open Network Pi Fest to connect pioneers with local merchants with the full support of open network connectivity. Okay, Pi Fest is here to put a spotlight on local commerce utilities and showcase Pi's real world use around the globe." Ana kusa da a shiga Pi Day a 2025, wadda kuma ranar ita za ta kasance ranar Juma'a 14 ga watan March. Ok, rana ce ta murna, ok, kuma rana ce ta farko ta open network, ok, ta yadda za a yi connecting ɗin pioneers, ok, da kuma local merchant, wasu daga cikin local 'yan kasuwa, ko in ce ƙananan 'yan kasuwa, with the full support of open network connectivity, da dukkan gudumawa na open network connectivity domin a ƙulla alaƙa. Pi Fest is here to put the spotlight on local commerce utilities and showcase Pi real world use around the globe. So suka ce wannan zai haska, ok, zai kuma nuna cewa Pi za a iya amfani da shi a duka faɗin duniyar nan domin a gudanar da kasuwanci da kuma waɗansu utilities. Idan muka yi ƙasa nan, za ku ga sun ce, "Also a new feature has been released that allow KYC verified pioneers to update their full account phone number in case their phone number change or is updated." So sun ce wannan sabon features din an gabatar da shi ta yadda zai ba wa pioneers wanda already sun yi KYC domin su iya canja number wayansu, su yi updating ɗin shi na account ɗinsu. Suka ce, "Important reminder of the Pi policy of one account per person." Sannan suna gabatar da sabuwar doka cewa duk wani mutum ɗaya yana zai kasance da Pi account guda ɗaya. Suka ce, "Any exploit of this feature to transfer account to other for whatever reason will result in inability of the original owner of the Participated in the future of Pi ecosystem. Sannan yana da mahimmanci su ƙara sanar da dukkan pioneers cewa akwai sabuwar doka ta yadda duk mutum ɗaya shi zai amfani da account guda ɗaya, babu multiple account. So duk kuma wanda ya ƙoƙarin ya kutsa ya yi amfani da sama da yadda suka tsara, ok, ya yi transferring na account ɗinsa zuwa wani account, ok, ko ma dai menene, hakan zai kasa zama cewa zai zama inability, zai iya kasancewa zai iya rasa asalin account ɗin nashi, ok, a cikin Pi ecosystem. A nan ƙasa kuma suna cewa Pi Day 2025 Pi First Merchant Registration. So ga masu sha'awan kasuwanci sun ba da dama za a fara registration event ɗin, ga kuma lokaci da suka sa. Merchant registration suka ce open Wednesday, ok, 12 March 2025. So 12, ok, yau kenan Laraba, za sun ba da dama za ka iya registration a matsayinka na ɗan kasuwa, za ka na karɓan Pi Network, ok, maybe kana wani service ko wani kaya za ka siyar, ok, a cikin manhaja na Pi Shopping. Ok, so nan kuma suka ce Pi First begin, za a fara wannan Pi First ɗin, ok, at 14 March 2025. Ok, sannan kuma nan suka ce Pi First end Friday, March 21, 2025. 21 ga March za a kammala wannan Pi First ɗin. So for full detail about the event and how local merchant can join, visit the link. So mun samun full labari dangane da wanda yanda event local kasuwanci da za a yi, za ka iya visiting ɗinsu, za ka iya shiga wannan link ɗin domin ka ƙara samun wasu bayanai daga wannan gurin. So guys, wannan shine takaitaccen update dangane da Pi Network. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.